Allah ya ce wa in qataluukum la yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. In sun ce su yaƙi da ku musulmi, ga kuna haɗe gaba ɗaya musulmi, can duka yaren tsura. Allah ya ce wallahi ba su isa, dole su ba da baya kuma a taimako su. To ya za su yi? Sun ka ce inna ma yuharabu islam min al-kharij min al-dakhil. Ya ana so a yaƙi musulunci, to a yaƙe shi daga cikin gida. Maimakon kai amfani da makami da sojan ka kai musulmi, ka kahiri ka yaƙi musulmi, a samu casualty cikinka da nasu. A'a, yi amfani da wasu cikin musulmin, za su wakilanka, za su amfani da makamai su yaƙi junansu, sai kai ka huta. Wannan shi a farkon musiba da aka samu ta Shi'a da Yahuda suka ƙirƙiro, suka sa cikin musulunci, aka fara raba kan musulmi biyu. An ga ce ga Shi'atu Ali, ga sauran musulmi. Lokacin babu magana wani ahlus sunna ne kayan sannan duk musulmi babu wani ahlus sunna, duk babu bid'a. Manzo Allah ya ba al'umma ce abu guda. Shi a matsayin manzo Allah ya yi wafati kuma ga rahama Allah, sai na Abubakar ya zo ya zama khalifa, ya wuce, Umar ya zo zama khalifa, ya wuce, Usman ya zo khalifa. Daga Usman ne aka fara samun matsala, Allah ya kara musu yadda. To daga lokacin sai na Ali aka jarabci musulmi da yaƙin junansu ta hanyar ruguza haɗin kansu da kuma da baraka tsakaninsu. Daga nan ne sai kasance an samu ga matsalar cewa wato shi musuluncin a yi ƙoƙari a raba kan mutanen su yaƙi junansu, ko kuma kafirai sai ku yi sana'a makamai, ku kuna sana'a makamai, su kuma suna yaƙe juna. Kaga riba biyu: in kun sai da makamai kun samu kuɗi, in sun kashe junansu sun rage muku aiki. Suka ce to wace hanya za a bi a samu wannan abubuwa guda, wannan nasara? Suka ce a yi target ɗin abubuwa guda uku. Na farko, a yi yadda za a yi a karya ilimi, da ilimin addinin, da ilimin sana'a, da ilimin mu'amala, a ruguza shi cikin daular musulmi, su kasance jahilci ya mamaye su. To idan jahilci ya mamaye su, sai su waye gari ba su san inda su ba, ba su san inda suka fito ba, ba su san inda suke yanzu ba. Sai a waye gari ba wanda ya san kima ko matsayi ko daraja ta matsayi ne balle matsayin wani. Sannan abu na biyu, a ruguza tarbiyya cikin gidaje. Mata su kasance ba su iya tarbiyyar ɗiyansu don suna ganin ba wayewa ba ce, ba ci gaba ne ba, ki tsaya wai ki zama aure ɗai, ki ta haihuwa, kina tarbiyya, ki tashi tsaye, komai ya kamata ki kutsa ke ma ki zama kowa. Daga nan gidaje sun mutu. Za su samu ɗiyan da ba su da uwayensu, ba san reno ba, ba san tarbiyya ba, ba san komai ba. Ya ka a ci abinci, a tashi, a kallo, a yi wasa, kai ƙarshe. Daga na uku suka ce a yi ƙoƙari cikin waɗanda za a samu ƙarƙashin matan da ba su yi tarbiyyar ɗiyansu ba, da waɗanda jahilan da za a samu ba san duniyar lahira ba, sai a haɗa su faɗa da shugabanninsu. Sai a samu wani generation zai taso bai san darajar kowa ba duniya sai kuɗi. Shi ne dujjaliya ke. Idan a ƙasa za a ce daga shugaban ƙasa abin da ƙasa, in dole musulunci ce daga sultan, sarkin musulmi, abin da ke dagaci, to za a samu wasu cikin ƙasar, yaren ƙasar, ɗiyan ƙasar, ƙabilar ƙasar, zuriyar ƙasar, addinin ƙasar, suna iya ɓacin su, suna iya la'antar su, suna iya jiwa su. To ya an samu wannan, suka guri ya cika. Domin idan ka hana ilimi, malaman suka rage wani suka karatu ga malamai da suka gabata, in suka ƙare, masu tasowa za su taso jahilai. Idan su taso jahilai, za su haihi jahilai a yaƙin jahilci, ƙasa ta mutu. Idan waɗanda matan da Allah ya sa wasu mata suka yi sacrifice da rayuwarsu, suka musu tarbiyya, suka haihe su, suka rene su, in suka ƙare, waɗanda za su taso a yanzu masu ganin cewa all man can do, woman can do better, ki tashi kawai ki yi komi, ki yi takara, ki yi sana'a, ki ci kasuwa, ki yi aiki, ki yi mi, kake zanna gida a mai da ke boya. To da sun ƙare wancan matan, waɗanda 'yan duniya in sun ka zo, yadda za su haihuwa ba san jin uwa ba, ba san tausan uwa ba, ba san tarbiyyar uwa ba, ba san renon uwa ba, don ka ba wata da girma gare su ko tasu. To ya kama ya gani kuma sauran malamai da dattawa da mutanen kirki masu cewa Suna da shugaba a unguwarsu, akwai dagaci garinsu, akwai hakimi ƙasarsu, akwai sarki daularsu, akwai sultan. In wa'annan suka ƙare, aka cimma wani generation wanda ba ruwansu da kima kowa sai kuɗi, da sultan da emir da wani hakimi da wane ne, kowa suna iya wulaƙantawa, da shugaban ƙasa da gwamna da ciyaman da kansila da kwamishina da minista da kowa suna iya zagi, kowa suna iya wulaƙantawa. To an sami inda suka yawaita cikin al'umma, ƙasa ta mutu. Ta wace hanya za a yi a kashe ilimi? Ta hanyar wulaƙanta malamai. Kada wani mutum ya ɗauka karatu sana'a ce da karantawa aiki ne. Ta zan kowane matashi an same kyamar ya karanta rumi, an rubuta karantawa ta hanyar rashin albashin ingantacce, rashin inganta tarbiyya da rashin inganta rayuwar shi malaman da wurin zaman su